Daga ƙarshe akwai wani abin da nake gani a media ana ta yadawa game da wasu samari guda biyu, wai an ce sun haɗu a Kano suna ƙoƙarin engaging na junansu, shine ƙoƙarin sa ranar auren juna a jihar Kano. To na ga Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yi magana, ya ce suna nan suna bincike kan abin, kuma daga baya sai na ga wasu na yaɗa cewa hukumar Hizba ta sa an kama ɗaya daga cikinsu a jihar Kano. Kuma ku manta ba, na yi maganganu game da wannan illan wannan abin da ke shigowa cikin wannan al'umma. Wasu na ganin kamar wasa ne, saboda ni na san binciken da nake kan wannan abin, sannan na san yadda abubuwan da barbaru da ake ta mana a kansa. Amma me malamai wasu sun shagala, kuma na san malamai ne kadai za su iya yaƙi da wannan abin. Saboda alhamdulillah duk wata sharri da ake so a shigo da shi, da ikon Allah in malamai sun sa baki sun tankyare ta, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya daƙile ta ta dalilin wannan abu. Wasu ma suna jin tsoron bayyana sharri saboda malamai. Mu mun sani akwai masharranta da yawa a ƙasar nan, amma suna tsoron bayyana sharrinsu saboda sun san ire-iren mu suna nan. An fahimta? To saboda haka wannan abin in ta tabbata Hizba ta kama su, to ko shakka babu a ba da misalin da sauran mutane za su ɗauki darasi a kai. An fahimta? Amma kuma za ka tambaye kanka me yasa wannan abin ake so ya ringa faruwa a arewa, abin da baka jin shi a kudu, ko baka lura ba? Saboda wannan abin an yi yunƙuri sau uku kenan a arewacin Najeriya. Na farko ya faru a Zaria shekaru biyu kusan biyu da suka wuce baya, aka kama wasu sun je suna so su ɗaura auren junansu. Wani abin ya faru a Zaria. Sannan yanzu ya faru sau biyu a Kano. Nan masallacin ne magana na wasu gasu nan har da akwati, maza da maza ga su nan suna ɗaukan bidiyo suna yaɗawa suna so su auri junansu. Wannan na biyun nan kuma shine wanda ya bayyana nan. An nuna su kuma ga bidiyon su nan sun zo suna kaman birthday, ashe wai suna so su wato ainihin ɗaura auren juna ne. To wannan abin idan ba mu tashi tsaye ba, to za ka sha mamaki. So ake idan arewa ta karɓa, to babu sauran wani inda ba zai shiga ba a Najeriya. Shi yasa me yasa duk damuwarsu baya daruwa akan mutanen kudu sai arewa? Saboda me? Saboda so ake a rusa duk tarihin da muke da shi na musulunci da al'adarmu da ɗabi'unmu. Dole mu yaƙi wa'innan mutanen. Wa'innan mutanen da za su bayyana wannan sharri cikin al'ummar nan, ya kamata ya zama sai inda ƙarfin mu ya gare. Mu yaƙe su kuma mu ci gaba da bayyana sharrinsu. Yin shiru kan wasu abubuwan yasa wasu ke yunƙura suna gwadawa su ga da damar da za a iya ba su, to nan gaba zanga-zanga za su fito su yi, su ce a ba su dama, kamar yadda ake a Ghana da sauran ƙasashe kamar Uganda. To mu ba mu kai lalace wanda wani ɗan iska zai fito ya zanga-zanga ko ya bayyana wannan abin iri da mazu ana ganin sa a media don ya tallata ko ya wani abu. A'a, wallahi lalacewan bai kai haka ba. Kuma duk wanda ya haka zai mishi tare alatsi ne, kuma sai inda ƙarfin bai kare a kansa. Haka hukumar Hizba ta Kano, alhamdulillah mun ji daɗi da Allah ya sa Malam Sheikh Aminu Daurawa ya dawo kan kujerarsa. Babu wani shege da zai fito ya mana iskanci, ya bayyana mana irin wannan shirman da ba mu masanta tun tale-tale iyaye da kakanninmu ba. Muna da addini, muna da tarihin musulunci a arewa. Wani ya zo ya yaƙe mu, suna nema turawan duniya su ba su gudunmawa, suna bayyanawa don a yi supporting ɗinsu. Ko shakka babu in muka bar wannan abin mun ci amanar addinin musulunci. Kuma wajibi ne malamai su fito a ji barori ko ina ya ɗauka a yaƙi wannan sharrin, a hazzara mutane. Ko shakka babu wani abin bai da gindin zama a arewa. Kuma duk wanda yake yi sai dai ya ɓoye kansa, amma bai isa ya bayyana kansa ba. Haka za mu ci gaba da wa'azi, kuma za mu ci gaba da bayyana sharrinsa. Duk wanda yake ganin cewa dama ce ta zo, wai lalacewa ya kai matakin da zai bayyana, ya fito ya bayyana. Ga fili ga mai doki, wannan ita ce. Saboda haka dole hukuma ta tashi tsaye kan wannan abin. Haka ba za mu karɓa ba, kuma ba za mu taɓa yadda ba.
Kuma aiki ya samu malamai wajen umarni da mai. Ku duba bala'in da muka samu kanmu na rashin ruwa. Ku duba bala'in da muka samu kanmu. Ko irin wannan masifa bai sai hana ruwan sama sakowa ba. Yanzu ana ta maganar duk shekara sun yi maganar roƙon ruwa. Duk shekara sun yi maganar roƙon ruwa. Ba za mu gyara halayenmu ba. Eh? Ba za mu gyara halayenmu ba. Falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum bi azabun alim. Bauchi ba ruwa, Kano ba ruwa, nan jiya jiya aka hada ga hadari a garin ayi ruwa. In ka ga hadarin da aka hada ba za ka taba cewa ruwa ba zai jika garin nan ba. Yau kwana nawa ba mana ruwa ba? Kusan sati ɗaya ba mu da ruwa, kuma ana cikin damuna. Ba masifa ba ce? Masifa ce. A garin nan ma noma biyu ake yi. In ka za ka iya noma biyu a garin nan saboda albarkar da Allah ya sa ma wannan garin na Abuja na ruwa, za ka iya girbewa kuma ka ƙara shuka, kuma kafin damunar ta wuce ka ƙara samu. A garin nan ana haka. Amma an waye gari yanzu Abuja ita ma har uku ma kaji wani ya faɗa. Ka duba ka gari, kaga ya zama dole. Eh, gashi ne yanzu ko ina ana ta maganar roƙar ruwa, Bauchi maganar roƙar ruwa, Kano ma maganar roƙar ruwa. Yanzu ba gana Abuja ba. Yanzu abin nan ya ci gaba har zuwa dole mu ma za mu tubuta a ci a jiya roƙar ruwa. Ya zama dole. To roƙar ruwa za mu ce ba za mu gyara halin mu ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bi bima'in ma'in. Allah ya ga dama ya riƙe rahamarsa dalilin laifukan wasu mutane. To ire-iren wa'innan da matsalar su kaɗai za su shafa, sai mu ce to inda ta gaida asha, ko ba haka ba? Allah raka take gona su, amma matsalar duk musifar da wasu za su je su ballo mana zai shafe mu, wanda mu ba mu je mu gani ba. Kenan hanawar da yakanta shi zai sa mu kuɓuta, shi zai sa mu kuɓuta. Laifukan ku yanzu gashi mun jiya muka yi magana game da tona kaburbura, shi ma yanzu an dirka ko ana al'umma da ita, shine haƙe kaburbura da ake tayi, ana haƙe mamata, ana zuwa ana tsafi da bangarori na jikin mamata. Shi ne fa abin da ake fama da shi yanzu shi ma, banda wancan fasadin ga wata fasadi bai sai hana ruwan sama ba wannan. Wace irin al'umma ce ake rayuwa a cikinta? Wace irin al'umma ce wannan? To Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya kama na gyara.